Currency na bai ɗaya ya zamana ko ina a duniya ana amfani da shi. So kowane cryptocurrency da ka gani a duniya za a iya mai da shi kan wannan tsarin. Kafin Pi Network ya zo, wanda yake kan wannan tsarin shine Ripple. Ripple XRP, hatta bankunan America suna amfani da shi. Suna amfani da shi wurin cross border payment. Ana amfani, za ka iya tura Ripple za a duk inda kake a duniya. Kusan Ripple shi ya fito da wannan tsari, kuma har gwamnatin America ta karɓe shi. Kaga ya ninka maka kuɗinka sau biyu. To, high risk kuma da yake da shi, yanzu misali kamar yadda na faɗa, in an mai da shi akan wannan tsarin kuɗi na bai ɗaya yana 0.3, to a gobe fa za ka iya wayan gari ka ga shi a 0.2 ko a 0.1. Kaga ya baka asara da kusan kaso 2. Project ɗin Pi ne. Su kaga can sun ɗauke shi da muhimmanci, kuma sun yarda za su yi wannan cinikayyan ta haka, kuma suna da developers waɗanda za su iya kashe kuɗi su ƙirƙiri wani abu mai muhimmanci wanda za su ɗora shi akan ecosystem ɗin. Amma mu nan in ma ka ɗauka, za ka ga kwata-kwata irin waɗannan developers ɗin ba mu da su, kuma ko muna da su ma, idan suka fara sai ka ga daga ƙarshe abin ya zama wasa, ya shiririce, ba a ɗauke shi da wani muhimmanci ba. So duk yawanci wani abubuwa na Afirka za ka gani da zarar an fara shi, ko da mutane sun ba abun goyon baya, a ƙarshe wanda suka ƙirƙiri abin, su developers ɗin, a ƙarshe sai sun yi disappointing na community ɗinsu.
Baka
Lallai babban zance, magana ta gaskiya, bayi ta ƙwace duniya. Mai rabo ya samu, mara rabo sai dai maula. Lallai lallai, bismillah Allah, Allah sarki mabuwayi. Aro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, ko kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer kowa na murna, lallai mun shiga daula.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sada da ku a cikin channel ɗinmu na Salinga Pi Network. Ina fata muna lafiya. To, yau a cikin shirin muna tare da Idris Aqil. Malam Idris, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka da shigowa. Ya kwana biyu, ya ruwa kuma?
Lafiya ƙalau.
To alhamdulillah, ya mining kala kala?
Lafiya lau, alhamdulillah.
To masha Allah.
Ya sani.
To yau zan so ne za mu tattauna abubuwa ne da ya shafi Pi da kuma wani mining da ake ce mishi wai New BTC da kuma Imota da kuma CoinSavi da Sidra. In lokaci ya bamu dama. Amma bari mu fara da mai gida gaba ɗaya, Pi Network. Ban sani ba ko akwai wani update da kake da shi wanda zaka fara yi mana bayani akan Pi.
Okay, auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. So, kusan dangane da Pi Network a yanzu babu wani update da za mu iya cewa kai tsaye wanda ya kamata a ce an sanar da mutane ko su yi wani abu ko su guji wani abu. Kusan duk abin da za a faɗa an faɗe shi a baya. Kusan duk abubuwan da suke fitowa yanzu daga dangane da Pi Network update ne akan abin da ya shafi utilities na Pi Network da kuma use cases. Kuma kamar yadda muka sani, wanda mun shashsha bayani shi ma a baya, akwai matakai matakai da kowane irin project yake takawa kafin a ce ya kai matakin da ake so ko kuma ya kai matakin da ake hasashen zai iya kaiwa. So Pi Network, kamar yadda muka sani, babban project ne wanda ba ma buƙatar yin wani dogon bayani akan haka, wanda kowa ya riga da ya sani. Saboda Pi Network kusan babu wani project da ya jawo wa kasuwar crypto daraja a duniya da sanuwa irin Pi Network. Wanda kafin zuwan Pi Network kusan mutane da yawa ba ma su san meye crypto ba. Kuma ba wai daraja kaɗai Pi Network ya jawo wa crypto ba, ya jawo wa crypto hatta community da suka shiga crypto a tsakanin shekara 4 zuwa yanzu, daga 2021 ko in ce 2020 zuwa yanzu, mafi yawancinsu sun shiga crypto ne ta sanadiyan Pi Network.
Worldwide, duniya gaba ɗaya.
Worldwide gaba ɗaya.
Ba muna maganar Najeriya ba.
Ba maganar Najeriya ba ne. Pi Network ya sanu sanu wanda ba wani token a duniya da ya taɓa sanu wanda Pi Network ya yi. Yanzu maganar da nake, akwai mutane da yawa sun san Pi Network, amma wasu ba ma su san meye crypto ba. Wasu in aka ce crypto a yanzu suna ɗaukan Pi Network ake nufi. To.
To kuma akwai crypto da yawa waɗanda suka riga Pi Network zuwa. So amma tsarin da ya zo da shi sai ya zamana ya tallata ma, ba iya tallata kanshi kaɗai ba, hatta kasuwan crypto ma ya tallata ta. So duk wasu abubuwa yanzu da suke fitowa don update, akwai update dangane da Pi Network, amma update ne waɗanda suka shafi utilities na shi Pi Network. Wato utilities, in muka ce utilities, abubuwan da za su sa Pi Network ya daraja nan gaba. Kuma waɗannan utilities ɗin, kamar yadda muka sani, tun lokacin da aka tafi open mainnet, wannan utilities ɗin suka fara hawa kan ecosystem na Pi, kuma har yanzu suna ci gaba da hawa, kuma za su ci gaba da hawa, babu ranar tsayawa. Kuma wannan utilities ɗin, waɗanda suke ƙirƙirar su developers ne ƙwararru, kuma duk wani utility apps da kaga ya hau kan ecosystem na Pi, sai da aka yi verify ɗin shi, aka tabbatar cewa yana da inganci kuma zai jawo wa Pi Network daraja a idon duniya kafin a yadda ma a ɗora shi akan wannan ecosystem ɗin na Pi. Saboda akwai project da dama, ko in ce akwai utility apps da wasu abubuwa da dama da ake ƙirƙirar su akan ecosystem na Pi, amma ba su tsallake wannan tantancewan ba. So duk yawanci wani update yanzu da zaka ga ya fito dangane da Pi Network, zaka ga update ne akan wani utilities da za a ɗora shi akan ecosystem ɗin na Pi, ko an ɗora shi ma ko kuma za a ɗora shi, sai su fitar da announcement akan haka. So wannan kusan shine za mu iya cewa dai update da suka fi fitowa dangane da Pi Network.
Yanzu utility app guda nawa ne suke ƙasa?
Gaskiya a yanzu kai tsaye ba zan iya cewa ga adadin utilities app da suka hau kan ecosystem na Pi ba, amma dai kamar yadda suka faɗa, tun kafin tafiya open mainnet, utilities app da za ake so a fara da su guda 100 ne. So akwai, amma kuma a yanzu wanda suka riga suka hau kan ecosystem ɗin ba su kai 100 ba. Ana ci gaba da wannan, so yanzu ba zan iya riƙe adadin su wanda a yanzu already sun hau kan ecosystem na Pi.
Sun fara amfani?
Eh, akwai wanda suka fara amfani, akwai kuma wanda ba su fara amfani ba.
Ban sani ba ko a bincikenka ka gano mana wanda suka fara amfani.
Yauwa, so waɗanda suka fara amfani yawancinsu ba utilities ba ne waɗanda mu nan za mu iya amfani da su.
Nan mu nan ina? Najeriya ko Afirka?
Mu nan kamar Afirka. Yawancinsu irin za ka ga yawanci irin Chinese ne, irin su irin wuraren su Vietnam ɗin nan, irin su wuraren me yake da suna wannan ƙasan, irin su Singapore. So yawancinsu utilities ɗinsu ne suka fara aiki, saboda su yanzu akwai waɗanda sun ɗora application ɗinsu na kasuwancin da suke yi, irin physical kasuwanci haka, wanda in ka je through wannan app ɗin nasu za ka biya su da Pi ka karɓi kaya da kake so da dai sauransu. Amma dai irin wannan international business wanda ake yi online, har yanzu dai ba wanda aka fara.
To haka ne za mu fassara kenan har yanzu muna enclosed mainnet ɗin kenan.
A'a, ba enclosed mainnet
To amma kuma ba ka ce kuma ba za mu iya.
Ba a zo wannan matakin ba ne tukunna.
To me bambanci to?
Yauwa, ka san shi kowane project yana da matakai-matakai. Na farko, lokacin da ake gina project, kafin a ce ya shiga kasuwa an fara siya da siyarwa da shi, wannan yana matakin farko ne na gina shi da ake yi domin ya shiga hannun mutane a fara transaction da shi. So da zaran ya shiga hannun mutane an fara transaction da shi, zai je mataki na gaba, wanda wannan shi kuma mataki na gaban an san dai lokacin da aka fara wannan gini na biyun, amma ba a san lokacin da za a ƙare ba. Shine batun wannan utilities ɗin. Su kuma a hankali a hankali suke zuwa. Sannan kuma idan misali yau an ɗora wani utilities da zai backing na Pi Network project, so ba lallai daga ɗora shi zuwa sati ɗaya ko wata ɗaya, wani ma shekara, ba lallai ka fara ganin aikin shi yanda ya kamata ba. Saboda su wanda suke da wannan utilities app ɗin ko wani abu, su kansu a hankali suke promoting ɗin shi har mutane su karɓe shi. Ba wai kawai dan Pi Network ya samu karɓuwa a hannun mutane, kai ma dan ka ƙirƙiri wani abu naka ka je an tantance shi ya cancanci a ɗora shi, an ɗora shi, kawai lokaci guda mutane za su raja'a a kan shi ba. So ba haka ake ba, a hankali a hankali ne za ka ga mutane suna karɓan shi.
Da zarar mutum ɗaya ya fara, ya ga ya yi amfani da shi successful, ya ba shi abin da yake so, to a haka za a yi ta ma shauran 'yan uwa promoting. Kuma abu ne wanda ba ɗaya ba, ba biyu ba. Akwai wanda za ka same su suna da kaman application wanda yake aiki iri ɗaya. Kamar misali mu ce decentralized wallet. Kamar ba mu ɗauki misali da kaman wani project daban, misali kamar Solana haka. Kaga yana da decentralized wallet da yawa. Kamar irin su Phantom Wallet, su Solflare Wallet, su Aave.ai, duka wallet ne, amma kuma wanda suke da waɗannan wallet ɗin daban-daban suke, amma kuma duka aiki ɗaya suke yi.
Yanzu idan muka duba bayanin ka, kamar ƙasashen da ka ba da ɓangarori na China, su Vietnam, su ina ne, su yanzu haka suna nan suna cinikayya tsakanin su su da Pi.
A sosai kuwa.
Wanda ya browsing zai gani haka ɗin da sauransu. To me kake gani ya kawo tafiyan hawainiya mu kuma a nan ɓangaren mu na Afirka da ba za mu iya yin haka ba?
A yanda kowace al'umma ta karɓi project ɗin Pi ne. Su kaga can sun ɗauke shi da muhimmanci, kuma sun yarda za su yi wannan cinikayyan ta haka. Kuma suna da developers waɗanda za su iya kashe kuɗi su ƙirƙiri wani abu mai muhimmanci wanda za su ɗora shi akan ecosystem ɗin. Amma mu nan in ma ka ɗauka, za ka ga kwata-kwata irin waɗannan developers ɗin ba mu da su. Kuma ko muna da su ma, idan suka fara sai ka ga daga ƙarshe abin ya zama wasa, ya shiririce, ba a ɗauke shi da wani muhimmanci ba. So duk yawanci wani abubuwa na Afirka za ka gani da zarar an fara shi, ko da mutane sun ba abun goyon baya, a ƙarshe wanda suka ƙirƙiri abun, su developers ɗin, a ƙarshe sai sun yi disappointing na community ɗinsu.
Ba ka ganin ƙila wannan yana sajewa ne da yadda ainihin gwamnatocin Afirka har yanzu, in ka lura magana ma crypto, har yanzu ba su riga sun sa kansu a ciki ba? Dan duba da yanda bayani yake ta fitowa social media cewa Central Bank ta ba da wani adadi, musamman zuwa ga bankuna, su yi kaza, su yi kaza saboda a tafi da zamani. Ban san ko ka
Eh, wannan ya shafi gwamnati ne. Ya shafi gwamnati, kamar irin misali kamar Central Bank da ka bada misali. Kaga duk wasu commercial banks da muke da su a Najeriya suna ƙarƙashin Central Bank ne. So amma in ana maganan a je a yi creating ɗin wani abu akan blockchain, shi blockchain ba ruwan shi da gwamnati. Kawai developer ne. In yanzu ni developer ne, zan iya ƙirƙiran wani abu akan blockchain. Zan hau kan blockchain ɗin da nake so in ƙirƙira abun ne, in cika duk requirement da ake buƙata.
Babu wani gwamnatin za ta taka maka birki.
Ba wata gwamnati da za ta wannan. In abu ne da zan fara sa kuɗi na in yi investing kafin mutane su zo su yi, in ina da kuɗi na zan iya yi. Idan ma zan yi collaborating da wasu ne, ni zan je in nemo, ba wai gwamnati ba ne. Duk wa'innan ƙasashen da duk suke irin wa'innan abubuwan, 'yan wa'innan ƙasashen, ba gwamnati ta sa musu hannu ba. Su da kansu ne suka ga ya kamata su yi saboda sun iya kuma suna da interest akan abin da suke so su yi ɗin, shine suke yi.
Yanzu a Najeriyance sai muka yi magana da wayannan ƙasashen da ka yi magana, ko Indonesia ne ko da dai makamantansu, Vietnam, ka yi abun nan, sai ka ga wani ƙasa suna ta cinikayyansu abun nan, sai ka ce to kai daga Najeriya kake kuma kana so ka zo ƙasarsu ka ziyarci kamfanoninsu domin ka yi sayayya. Akwai wani abu da zai hana ka yin haka?
A ba wani abu da zai hana Za ka iya zuwa ka siyo, babu abin da zai iya hana, ba abin da zai hana ka yin haka.
Kuma har ka dawo da kayan ƙasarka, akwai abin da zai hana ka yin haka?
Babu. Saboda ai su dama abin da suke so kenan.
Misali yanzu zan iya ganin wani kamfani take wayoyi ko laptop ko waƴansu abubuwa, sun ce kai, gaskiya ina buƙatar laptops kaza kaza da kaza, kuma za mu yi cinikayya da Pi ne, ba zan samu damar zuwa ba, amma za ku turo min. Duk wannan ba zai yiwu ba?
Zai yiwu, zai yiwu mana. Zai yiwu, sai dai kawai kuɗin shipping.
Eh, wannan if I can In wannan we take care of it, ba ruwan mu, mu dai kawai mu yi cinikayyar mu da Pi, mu tura musu da Pi, su kuma su ba mu kaya.
Na kawo wannan.
Wannan kuɗin shipping da waye waye, fiat currency kuma we can be able to do that.
Yawwa, ai ka san ɓangaren shipping ɗin akwai waɗanda za su ce to kayan su za ka biya da Pi ne, amma kuɗin shipping za ka biya da dala ne ko da wani abu. Akwai kuma wanda za su ce ma za su yi maka lissafi da kuɗin kaya da kuɗin shipping duka za ka biya da Pi. Su wanda za su kawo ma kaya, idan ba za su karɓi Pi ba, su waɗancan masu kayan su za su ba su kuɗin da suke so. Duka ana yin haka. Duka ana yi.
Masu kallon, ina fata kuna biye da mu kuma kuna jin musamman wannan tambaya da na yi mishi da ƙarshe-ƙarshen nan, saboda akwai wanda suke da yunƙurin yin haka, amma waƴansu suna ganin kai ai kaza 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 ne. Masani ne Idris.
Kusan shekara 5 muna program da shi akan Pi Network da makamantan shi yasa mukan gayyato wasu lokaci ma ko da baya nan, domin samun bayanai mukan kira shi a waya ne mu yi program ɗin, mu ɗauki muryarsa ko kuma shi ya mana program ya turo mana domin mu ainihin ba mutane update. Malam Idris, idan muka duba dangane da bayanai da ake ta abun nan, kafin mu shiga studio sai nake tambayan ka maganan Gesara Nesara, kace kuma meye wannan da makamantansa, har muka ɗan tattauna a ko wani sauti da ka ji ka ce to ka ma fahimci inda aka dosa. Menene tunaninka akan shi wannan kalma na Gesara Nesara ɗin nan da makamantansu?
So kamar yadda ka faɗa, wannan kalman kusan yau na fara jin ta. So amma da ka sa min wannan abun sai na fahimci ina aka dosa da wannan kalman. Shi batun wannan gasara nasaran ba wani sabon abu ba ne. Kusan idan ya tabbata ma, to kawai ana nufin kacokan ana nufin Pi Network ake nufi. Kamar yadda na saurara. Kuma shi wannan duk wani token da aka ce za a mai da shi irin global digital currency wanda zai zamana duk duniya ana yin amfani da shi, ba wani abu bane mai wahala. In ana so misali, za a iya ɗaukan Pi Network, zai iya zama a wannan tsarin. Sai dama me ake so a ɓangaren irin wannan transaction na irin wannan digital currency ɗin? Shine blockchain. Blockchain shine yake da tsari na borderless. Kuma shi blockchain, kamar yadda kowa ya sani, ba a modifying ɗin shi, sannan ba a altering ɗin shi. So dama blockchain shi zai fi dacewa da irin wannan tsarin na wannan digital currency na bai ɗaya, ya zamana ko ina a duniya ana amfani da shi. So kowane cryptocurrency da ka gani a duniya za a iya mai da shi kan wannan tsarin. Kafin Pi Network ya zo, wanda yake kan wannan tsarin shine Ripple. Ripple XRP, hatta bankunan America suna amfani da shi. Suna amfani da shi wurin cross border payment. Ana amfani, za ka iya tura Ripple za a duk inda kake a duniya. Kusan Ripple shi ya fito da wannan tsari, kuma har gwamnatin America ta karɓe shi, bankunan America ma suka karɓa, kuma har yanzu maganar da nake ma bankunan America suna amfani da shi wannan Ripple ɗin akan wannan cross border payment da ake yi. So sai ga Pi Network ya zo. So kuma shi Pi Network, kusan da abin da ya sa zan iya ce maka ya fi ma dacewa da wannan tsarin, shi ne project wanda da mai kuɗi da talaka duka ya karɓe shi. Yanzu Pi Network yana hannun talakawa, yana hannun masu kuɗi, kowa da kowa ya karɓe shi. Yanzu akwai waɗanda suna yin Pi Network, wani bai ma taɓa jin sunan Ripple ɗin nan ba, amma kuma yana transaction da Pi Network, kuma duk inda ya je a duniya ya iya transaction da Pi Network. Amma yanzu da za ka ce mai ya shiga kasuwa ya siya maka Ripple ya tura maka shi wani wuri, bai ma san yadda zai yi ba. Amma duk wani abin da ya shafi transaction da Pi Network, babu abin da ba zai iya ba. To shi wannan idan aka ce za a mai da wani cryptocurrency guda ɗaya ya zamana duk duniya shi kaɗai ake amfani da shi, kamar yadda na faɗa maka, abu ne mai sauƙi, amma sai an yi abu guda ɗaya.
Menene?
Wannan tsarin ba zai yiwu a aiwatar da wannan tsarin akan token wanda yake da liquidity ba.
Kuma Pi na da liquidity.
A Pi Network yana da liquidity, sai dai a yi shi akan tsarin token wanda yake kan a tsari na stable coins, kamar irin su USDT, USDC, BUSD, irin su USDB, duka waɗannan stable coins ne. Wato token ɗin da ba su da liquidity, an yi backing ɗinsu ne da wani asset mai daraja, ko kuma an yi backing ɗinsu ne da kuɗin wata ƙasa mai daraja. Kamar misali USDT, kaga ita USDT ba ta da wani volatility a kanta. So irin wannan tsarin za a iya yi wanda zai zama na kowa da kowa ya karɓi wannan tsarin a duniya. Amma matuƙar aka ce za a yi wannan tsarin na bai ɗaya akan wani token da yake da liquidity, to wannan tsarin ba zai yiwu ba. Saboda high volatility ɗin zai ringa ba mutane asara, walau wurin cinikayya ko kuma wurin aje shi kuɗin. Yanzu misali, ka ɗauki Pi Network ka ce za ka mai da shi tsarin kuɗi na bai ɗaya a duniya, kuma yana tsarin liquidity token. To abu ne fa wanda yake da high reward, Kuma yana da high risk. High reward ɗin shi, yanzu misali Pi Network yana 0.3, sai ka siye shi, sai ka ajiye a nan. To, high reward da zai baka, wannan volatility da yake da shi, a yanda ka gan shi a 0.3 ɗin nan, babu mamaki gobe ko jibi ka iya tsintan shi a dala 1. Kaga ya ninka maka kuɗinka sau biyu. To, high risk kuma da yake da shi, yanzu misali kamar yadda na faɗa, in an mai da shi akan wannan tsarin kuɗi na bai ɗaya yana 0.3, to a gobe fa za ka iya wayan gari ka ga shi a 0.2 ko a 0.1. Kaga ya baka asara da kusan kaso biyu. To, wannan shine dalilin da ya sa ba za a taɓa mai da wani coins da yake kan tsarin liquidity kuɗi na bai ɗaya a duniya ba. Ko da za a yi wannan, to dole a wannan token ɗin da ake so a mai da shi kan wannan tsarin, sai an mai da shi stable coins. Sai an mai da shi stable coins, ya zamana wannan token ɗin bai da wannan fluctuation ɗin. Ya Yawwa, bai da wannan hawa yana sauka.
Bai hawa yana sauka. Ya zama stable ne kawai.
Yawwa, kamar yadda dala take, kamar yadda naira take, kawai dai ya zama shi ba abu bane da za ka taɓa shi da hannunka. Sai dai ka ga shi kamar irin virtual currency dai na banki da muke wannan. Sai dai ka ringa ka tura ma wannan, in za a turo ma, ka tura wallet address ɗinka a tura ma. Idan za ka je siyayya, dama yana cikin wallet ɗinka, za ka je ka siya kaya, shi dama wancan already shi ma yana da shi, ka tura mashi. Sai dai a mai da shi wannan tsari. To, wannan tsari shine za a iya mai da wani token guda ɗaya ya zama shine currency guda ɗaya wanda ake amfani da shi a duniya. Amma duk wanda ya ce maka wai za a mai da wani coins kuɗi na bai ɗaya a duniya, kuma ka duba wannan coins ɗin yana kan tsari na liquidity, to ba abu bane mai yiwuwa.
Masu kallon mu, ina fata kun bibiye mu a wannan sashi na farko inda muke magana akan Pi Network tare da Malam Idris Akilu, kuma ina fata mun fa'idantu ƙwarai da gaske. Bari mu je mu anshi wannan saƙo, in muka dawo sai mu shiga wani ɓangare kuma.
Lalle babban zance, magana ta gaskiya, Pi ta ƙwace duniya. Mai rabo ya samu, marar rabo sai dai maula. Lallai lallai, bismillah Allah, Allah sarki mabuwayi, aro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, ko kuma mun ce gaskiya ne.